Sule Garo da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna duk sun zo wannan waje domin karɓar gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC. Ga wani makusancin na hannun na daman Barau ya sha wahala kuma saboda soyayyar gwamna, ina jin da dai kishin jihar Kano. Ya sunanka?
Sunana Dr. Ibrahim Gaya, makusanci na mai girma da sun Sanata Barau Jibrin. Yau mun zo domin mu anshi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a wannan jam'iyyar ta APC, kuma muna farin ciki, muna jin daɗi, muna annashuwa, yau gwamna zai shiga jam'iyyar APC.
To me yasa ake ganin kun fi mamaye mutane, kamar kun ma karɓe taron gaba ɗayan APC?
Eh to ai mu ne dama muke da jam'iyyar ai, kuma shigowa suka yi, kuma insha Allah za mu tafi tare, uwa ɗaya uba ɗaya, mu komai tare.
Duwa duwa fuskokin wa ka gani?
Eh, na ga fuskar shi mai girma gwamna, gashi a zaune da Abdullahi Umar Ganduje da Murtala Sule Garo da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Dr. Barau Jibrin da Kawu Sumaila da Alhassan Ado Doguwa. Duk wanda ya shura a jihar Kano a siyasa yau yana gurin nan, yau yana gidan gwamnati. Muna farin ciki, muna murna, yau za mu haɗe gabaki ɗaya. Kano ta zama ta APC, Kano ta zama ta APC, Kano ta zama ta APC insha Allah.
Muna godiya a ambassador Dr. Ibrahim Gaya kenan, makusancin Barau. Waje yayi waje, kowa ma ya tashi, duk na zaune ma sun tashi, ba wajen zama, kowa waje ya hargitse, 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 yanzu waje ya hargitse, waje ya hargitse. Da gwamna ne zai jawabi, amma jawabin ba zai yiwu ba. Jama'a sun yi jama'a, jawabin ba zai yiwu ba. Kuna tare da gidan talabijin na Rahama kai tsaye da ke birnin Kano. Waje ya yi waje. Allah ƙara lafiya. Ranka da me za ka ce game da wannan taro? Yayi taro. Kuma muna tare da mai ba gwamnan Kano shawara kan harkokin siyasa, Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakona.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci ya tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana ce ta tarihi, rana ce ta farin ciki, rana ce ta daɗa da duk masoyin jihar Kano zai gode wa Allah. Wanda gaba ɗaya jigajigan jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf muka dawo jam'iyyar APC, muka haɗu da jigajiganta, kuma a yau haɗin kai ya tabbata, mun zama tsintsiya maɗaurin ɗaya. Kuma ina tabbatarwa da mutanen Kano cewa su ci gaba da yau wannan haɗaka addu'a, za ta zama alheri ga jihar Kano. Kano za ta samu, za ta kai tudun mun tsira, za ta samu roman dimokuraɗiyya wanda ba a taɓa samun irinsa.
Akwai waɗanda aka samu saɓani da su a baya da yawa, yanzu an yafe wa juna ne?
Ai ba wani tabbataccen miki a siyasa, ba wani tabbataccen masoyi a siyasa. Kuma babban burgiya a siyasa, ka mai da mukiyin ka ya zama masoyi. In masoyin ka zai zama miki, to baka burge ba.
To akwai wani sako ga magoya baya, ganin ba wanda bai zo ba wannan waje, wanda kuma su ba, me za ka ce musu?
Ai sai dai mu ce kowa Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya, Allah kuma yi wa jagoran APC na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, albarka. Allah ya ci gaba da dafa masa.